Yaya zaka yi idan mafarki ya baka tsoro a cikin bacci? Kayi mafarki da ya baka tsoro wanda zuciyarka ta buga, ka tashi wato ka farka amma kaji gabanka yana dab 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 saboda tsabar firgitar da kayi a cikin wannan mafarkin. Ko ƴar uwa idan kika yi kema irin wannan mafarki, to yaya zaki, wani mataki ya kamata ki ɗauka? Wannan shine darasin mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To da farko dai, ya ɗan uwa musulmi, kayi ƙoƙari da ƴar uwa musulmi musulma, ki muyi ƙoƙari gaba ɗaya mu sabawa da kanmu in mun zo kwanciya mu karanta Ayatul Kursi, sannan mu saba da karanta Amanar Rasulu zuwa ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda ya karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara kafatahu, wato sun isan masa. Kafatahu, sun isan masa duk wani sharri da duk wani abu sun isan masa, kuma ko iya su kaɗai ya karanta sun isa su bashi kariya a cikin dare. To duk da haka bayan kayi wannan, to ka haɗa ƴan wato tafukanka, sai ka haka, sai ka karanta ƙul huwallahu, sai ka karanta Falaki, sai ka karanta Nasi, sai ka tofa haka. In ka tofa sai ka shafe jikinka gaba ɗaya gwargwadon inda ya samu, sai ka shafa, kayi sau ɗaya, kayi sau biyu, kayi sau uku. To sannan kayi ƙoƙari duk wasu tunaninnika na duniya da wani abubuwa, kayi ƙoƙari ka samarwa da kanka yanayi wanda zai mantar da kai wa'innan yanayiyyika da damuwa, domin wato shi wannan addu'o'i da kai suna maka garkuwa da shaiɗanu su zo su dame ka a cikin baccinka. Na biyu kuma to sai damuwoyi da tunanika da waye, wanda su ma suna ɗaya daga cikin abin da ke baka tsoro. In ka kwanta da tsoro, kana firgici, kana tunanin wani abu, kana tsoron wani abu ko wata damuwa, to shi ma za ka yi ta mafarkai irin waɗannan masu ban tsoro, masu tayar da hankali. Ya zo a hadisin Abi Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza iqtaraba az-zamanu lam takad ru'yal muslimi takdhibu. Idan ƙiyama ta kusa, to mafarkin mumini ba ta yin ƙarya. Wa asdaquhum ru'ya asdaquhum hadithan, wanda mafarkinsa yafi gasgata wanda a zancensa ma yafi gaskiya. In kai mai gaskiya ne a zancenka a rayuwarka, to mafarkinka yafi zamowa gaskiya. Sai ya ce wa ru'yal muslimi juz'un min 46 juz'an minan nubuwati. Mafarkin musulmi wato yanki ɗaya ne daga yanki 66 na annabta. A wani gurin ya ce ar-ru'ya thalathatun, mafarki kala uku ne. Ar-ru'ya salihah bushra min Allah azza wa jalla, shi mafarki nagari bushara ce daga Allah Maɗaukaki. War ru'ya tahzinan min ash-shaytan, akwai mafarkin da kuma wato shaiɗan ne ya kawo ta dan ya sa maka damuwa. Wa ru'ya min ash-shay'i yuhaddithu bihi al-insanu nafsahu, da kuma abin da mutum yake zantarwa da kansa, shi da kansa, zancen zuci kenan, zancen zuci ya cika ma zuciya kuma sai kaga abin a mafarki. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza ra'a ahadukum ma yakrahu, idan ɗayan ku yaga abin da yake ƙi, fa la yuhaddithuhu ahadan, kai ya gaya wa kowa. Wal yaqum, ka tashi, fal yusalli, yayi sallah, yayi sallah. Saboda haka ƙala ya ce wa uhibbul qaida fin nawmi, ina son da baibayi a mafarki. Wa akrahul gillal qaida thabat, wa akrahul gilla, wato ina ƙin wato shi ƙaidu iya wanda za a ɗaure ƙafa, shi kuma gillu shine wato abin da za a ɗaure a wuya, a ɗaure wuya, wanda za a ɗaure hannun mutum ya zama har wuyansa, to wannan shine. To wancan iya na ƙafa, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina son sa a bacci in yi mafarki da shi. Sai ya ce alƙaidu thabatun fid dini, shi mari da za a ɗaure iya ƙafa, wannan nuni yake mutum a tabbata yake a cikin addininsa. Tabbace yake a cikin addininsa. Kaga ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana akwai mafarkai da ake so, akwai mafarkai da ba a so.
Kuma sannan wasu mafarkan da zaka gani yanzu, wanda ya mafarki an sa masa mari an ɗaure ƙafafuwansa, sai ya firgita, ashe kaga alkhairi ne. Shi yasa mafarkin ake fassara shi. Saboda haka wannan shine matakan da mutum zai ɗauka. Ya ƙoƙari ya addu'o'i kafin ya kwanta bacci. In kuma ya kwanta yayi baccin kuma sai wani mafarkin ya faru da shi wanda bai ji daɗin sa ba, to kada ya gaya wa kowa. In ya samu ya samu ya tashi ya nafila, wannan ba zai cutar da shi ba. In bai samu ba, ya bi ɗaya abin da ɗaya riwaya ta ce, ya yi tofi hagunsa sau uku sannan ya canja kwanciya. To in yi haka mafarkin ba zai cutar da shi ba. Kamar yadda muka sha kawo hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafarki tana jikin ƙafar tsuntsu, da an fassara sai ta faɗo. To in ba a fassara ba kaga shikenan magana ta ƙare. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.